Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd. Babanmu, shugabanmu, ɗaya daga cikin manyan malamanmu na wannan gari namu mai albarka, Aramma Aliyu Abdulwahab, da kuma babanmu, shugabanmu, mai anguwa na wannan anguwa tamu mai albarka, Alhaji Umar Bakoji, da ɗaya mai anguwa na anguwar Rogo, malami na wanda ya ilmantar da ni tun daga firamare 1 har zuwa firamare 6, wanda shine master na tun daga firamare 1 har zuwa firamare 6. Malam, ina maka addu'a Allah ya sa ka gama rayuwarka lafiya, Allah ya biya maka bukatunka na alkhairi. Wannan ilimi da kuka bamu da foundation din da kuka bamu shi ya kawo mu ranar da muke, har Allah ya kawo mu wannan matsayi da muke. Dan haka a rayuwata ba zan taɓa mantawa da kai ba, sai dai in dinga maka addu'a Allah ya baka abin da kake nema. Wannan shine mai anguwa na anguwar Rogo ta Tsakiya, Alhaji Abdullahi. Akwai yawa na mai anguwa, Alhaji Ali Muhammad Dan Badawai, wanda ya kasance a nan guri, wanda jama'a da yawa a nan kun sani wana ne. Ina maka addu'a yadda babanmu ya gama mulkin shi lafiya, Allah ya sa ka gama naka lafiya. Abubuwan alkhairi da ake samu a cikin wa'annan abubuwa, Allah ya sa ya zama shine silan shiga aljanna. Ba zan gushe ba sai na yi godiya ta musamman ga babban shugabanmu, ɗaya daga cikin jagorori na wannan jam'iyya tamu mai albarka, wanda mutum ne hazikakke, wanda ba za mu iya mentioning abubuwan da ya yi don ci gaban al'umma ba, wato ina nufin CSP Abubakar Sha'aibu, wanda aka fi sani da Alhaji Sadiq Plaza, ɗaya daga cikin 'yan takararmu na kujerar tarayya, wanda muke kyautata mata zaton alkhairi, saboda manufarsa shine alkhairi, manufarsa shine al'umma. Wannan asibiti yau da muka zo, inda bai sa kan ba ya gyara ya kawo condition ɗin da yake ba, da ƙila ni ma ban samu courage ɗin zuwa in yi abin da na yi ba. Muna maka addu'a Allah ya baka ladan da yake ba wa masu aiki irin na alkhairi irin wannan. Kuma ina so mutane ku sani, wannan dukiyar shi ce da ya neme ta halak malak, ya zo ya saka ta yayi wannan aiki da shi. Wannan ina so ku gane ya sha bamban da irin nawa aikin da ni da aiki da na yi, aiki ne da yake na constituency, wanda gwamnan jihar nan sai dai mu masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Saboda magana na gaskiya shine, inda bai sake ya ba mu free hand ba, da ba za mu samu daman abubuwan da muke yi ba. Da abubuwan da muke yi a constituency project, ya yadda ne ya ba mu saboda hakki ne akan shi ya sauke, saboda ba gwamnatin jam'iyya yake yi ba, gwamnatin al'umma yake yi. Da wannan nake masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Ba zan manta ba sai na yi godiya ga shugabanni da suka kasance a wannan guri, musamman shi komanda na tafiyar mu na Bausiya. Ina maka addu'a Allah ya saka maka da alkhairi, Honorable Shehu Mazadu, saboda wurin jajircewanka ba dare ba rana ganin cewa abubuwan da muka sa a gaba mun yi nasara. Mu yi haƙuri, kar a ce ina da son kai, amma zan yi recognizing ɗin ciyaman ɗina na wannan anguwa tamu mai albarka. Recognition na musamman ko dalili yasa shine, kullum burin Alai Nasiru shine me za ka yi wanda gobe zai zama mana abun faɗa a wurin mutane na alkhairi. Don haka ciyaman, ina maka godiya da encouragement da samu a hanya na daidai. Ba zan gushe ba sai na ma dattijo, dattijo na ƙwarai addu'a da Allah ya baka abin da kake nema, Alhaji Idris. Wannan yana ɗaya daga cikin dattijai a garin nan. Abin da yasa nake son Alhaji Idris sosai shine, yau in aka ce Adamu yayi kaza, ba zai je bayan Adamu ba, zai zo gaban Adamu ya ce, "Adamu, kayi kaza kuskure ne, ka gyara kaza, ka gyara kaza." Wannan shine dattijtaka, wannan shine girma, wannan shine abin da ya dace a yi, wannan shine abin da kake yi. Akwai abubuwa da kake nema na alkhairi, Allah ya baka wanda baka tsammace shi ba. Allah ya cika maka burinka na alkhairi. Ba zan gushe ba sai na ma mai gidanmu da ni da shi, wanda yake uba mana ni da shi, Alhaji Lawan Idris Kwando, addu'a da Allah ya ƙara masa rahama inda yake, Allah ya sa yana farfajiyar aljanna. Yau yana ɗaya daga cikin mutanen da wallahi tallahi in ba dan su ba, wurin zama da ya gagara al'ummarmu.
To amma mutanenmu ba za su sani ba, saboda abubuwa ne da suke su runguma iyakansu su riƙe. Muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Iyayenmu da suka mana tarbiyya muka zo inda muke, Allah ka ji kansu da rahamarka, Allah ka haskaka kabarurrukansu, Allah ka shayar da su da abincin gidan aljanna. Addu'o'in da muke musu, Allah ka tarar musu a kabarurrukansu ya zama abinci a gare su. Wannan aiki da kuke gani aiki ne da kusan zan ce da Yakubu da Isiya su ne initiators ɗinsa, kuma cikin yardar Allah yau Allah ya sa ya zama reality. Da wannan nake so ma jama'ar wannan anguwa ta mu godiya, saboda ban san kalamun da zan yi amfani da su wurin nuna godiya na ba. Kamar yadda aka faɗa, tun da na kai shekara 18 na fara yin zaɓe, wannan ƙofar guri shine polling unit ɗin da nake zaɓe. A wannan guri na samu kuri'ar da babu kamanta a kowane polling unit a cikin Jos. So don haka ɗanban zuwa wannan kujera a nan aka ɗaura ya fi kowanne yawa. Don haka idan na yi wannan, kaina na yawa. Duk abin da muke ƙoƙarin yin shine abin da za mu sa mutane su ji daɗi a ransu. Ba wani abin da za ka yi sai wanda Allah ya nufe ka da ka yi. To mu muna roƙon Allah ya nufe mu da yin alkhairi. Mai ɗaki na, irin ƙoƙarin da kike yi da jajircewa wurin taya ni wannan sauke nauyi, saboda wasu alƙawarin ruwan ba ni na je na yi ba, ita ce je ta yi, saboda ita ce mutumiyar da ta fi rayuwa da ni. Kusan yanzu kowa zai faɗa halina bayan ta ne. To ina miki godiya gurin ganin cewa baki sa son ranki a gaba ba, kin sa hidimar al'umma a gaba. Na gode, Allah ya miki albarka. Duka shugabanni da suka kasance wurin wannan buɗe wannan ɗakuna da muka yi don mu sami expansion a asibitin nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Ba zan gushe ba sai na ma shugaban jam'iyyar mu ta APC godiya, saboda duba halin da al'umma take ciki, ya kuma duba wannan anguwa tamu mai albarka da ɗaya daga cikin manyan asibitocinmu da muke da su, wanda al'ummar mu kusan 99% su ne suke zuwa wannan asibiti. Zai yi abin medical outreach, wanda daktoci ne za a kawo su, consultants wanda specialist ne a kowane field. Za a yi aiki na wurin mutum 3,000, wanda bai zaɓi kowane guri ba, ya zaɓi Sunna Private Hospital, wanda yanzu ba ma Sunna Private Hospital ba ne, ya zama Fortune Teaching University. So don wannan abu ne mai bala'in kima, abu ne da aka kawo al'ummarmu don ya ci mu cimma nasara. A yi haƙuri, Director Health Department, ki mun afuwa,